أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, muna ƙara sallama ta biyu, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wani hadisi da annabi ya kawo su mutane guda bakwai, yake cewa saba'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Allah ce mutane guda bakwai Allah zai shigar da su cikin inuwan al'arshi ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai imamul adil, wato shugaba mai adalci wanda ya kasance yana adalci a cikin me, a cikin harkokinsa, a shugabancinsa, a gidansa, a'a a mulkinsa. Mai anguwa ne shi, mai gunduma ne shi, mai dakaci ne shi, mai littafi ne, mai martaba ne, a'a tare da iyalansa ne. To matuƙar ya kyautata musu ya yi adalci, to zai shiga cikin yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa dhillu. Zai shiga cikin inuwar al'arshin Ubangiji ranan da babu wata inuwa sai ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma akwai mutumin da wato na shafi ibadati rabbihi, wato ya tashi a wajen ibada ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda ka gan shi yana siffanta kansa a mai ibada, sannan kuma yana ibadar, to shi ma Allah maɗaukin sarki zai shigar da shi cikin inuwan al'arshi ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulani tahabbani fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Sannan mutane guda biyu suka haɗa abota, babu abin da ya haɗa su sai soyayyar Allah Maɗaukakin sarki, ba mai raba su sai Allah Maɗaukakin sarki. Shine a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ce a ranar tashin kiyama, ainal mutahabbuna bi jalali al yawma uzilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Allah zai shigar da su su ma cikin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah Maɗaukakin sarki. Sannan na gaba akwai mutum da awo imra'atin zatu mansibin wa jamalin, mace ta kira shi su keɓe a wani guri, matan nan ga kuɗi ga kyau, ta ce tana so ya yi zina da ita. Ya ce a inni akhafu Allah rabbal alamin. Ya ce ina jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ina jin tsoron yawma tublas sara'il, ina jin tsoron yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ina jin tsoron yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Sai ce shi ba zai iya ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ma zai shiga cikin inuwan al'arshi ranan da babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun, akwai wani mutumi wanda qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wato zuciyarsa ta rataya da masallatayen Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ɗebo ruwa ya sa a masallaci, ya share masallaci, ya tsabtace masallaci, duk wani damuwa na masallaci yana damuwa da damuwar masallacin. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai shigar da shi cikin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma akwai mutum wanda ya sadaka, tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lamu shimaluhu ma za tunfiqu yaminuhu. Yayi sadaka hannunsa na hagu bai san abin da damansa ya bayar ba, shi ma Allah zai shigar da shi cikin inuwan al'arshin Ubangiji ranar tashin kiyama. Sannan mutum na ƙarshe shine wanda ya kasance ya tuna Allah shi kaɗai a cikin ɗaki, fafatat ainahu, sai idanunsa suka yi ta karkaduwa, yana ta kuka, yana tunanin ranar da zai tsaya a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ma yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mu a cikin al'arshinsa ranar tashin kiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwan Allah Maɗaukakin sarki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.